An rufe mata idanunta. To ya zo ketarawa kwata, ta zata yarinyan ce, shine fa ta cakume shi. Shi kuwa sai yana addu'ar zuwa masallaci, ba zai iya magana ba. Nan kuwa ta sarke shi ta jefa shi cikin kwata. Umma duk da ɓacin ran da take ciki sai da ta ɗandara da ta tuna yanda liman yake saka malum malum ɗinsa idan za shi masallaci. Ta girgiza kai, "Allah ya shirya." Abba ya ce, "Amin." Zara kam tuni ta kwanta abinta, ba ta tsaya neman abincin dare ba, don dama ba ma abociyar cin abinci da yawa ba ce. Barta dai da kayan kwalama, wannan fa oga ce a fagen nan. Bayan kwana 2, zaune yake a tsakiyar grass carpet da ya kewaye tsakiyar falon. Gabansa laptop ce, yana kara nazarin bambancin da ke tsakanin Zaran shi da Little Zara kamar yadda ya saka mata suna. Gefe guda kanwar shi ce Hanan, wacce ba za ta shige tsarar Zara ba. Dr. Rukayya ta tako a hankali daga step cikin dakakken leshinta mai tsadar gaske. Jikinta a kodayaushe yana fitar da sihirtaccen kamshin turarenta mai tsada. Yar kyakkyawar fuskarta da ba ta tsufa tana manne da glass ɗin da ke kayata ta. Ishak da Hanan a tare suka mike, dukansu suna sakar mata murmushi. Ta zare wayar da ke kunnenta tana sakar ma kyawawan 'ya'yan nata murmushi. Ta kalli Ishak da faɗin, "Yayanka ne muke maganar yarinyar da kake bani labari. Ya ce ya kamata ya ce kamata ya yi mu shirya mu je mu ganta, a yi komai da lissafi, sannan a kira wayarka. Ya kira wayarka tana kashe." Ishak ya sake dariya ya ce, "Na kashe ta ne, na saka a caji, mom." Ya mike da sauri yana faɗin, "Mom, ki ce kawai in shirya yau sai gidan su Fireti." Ya wani dunkule hannuwa da naushin iska, "Wallahi mom, sai kin ganta, she is very beauty and younger." Mom ta ce, "Ko me kake so, Ishak? Ai baka ganin munin shi, haka kake tun kana yaro, saɓanin yayanka da yake da akida da kuma ra'ayin tsantsani." Ya shafi gefen fuskar shi yana murmushi, "Allah mom, tana da kyau. I love you Zara very much, mom." Zaunawa ta yi tana canza channel. "Idan ka gama surutunka ina jiranka, haka zaka je kana rawar jiki, ai yarinyar sai ta raina class ɗinka." Ya murmusa yana tafiyar shi ta kasaita ya ce, "Haba mom, kada ki sa wannan takwalar ta raina ni mana." Ya nuna Hanan wanda ta zuba ma yayan nata idanu tana kallon shi. Da sauri ta tashi ta laɓe bayan mom da faɗin, "Mom, za ki je da ni?" Dr. Rukayya ta murmusa ta ce, "Ki bari dai wata rana sai ki je, lokacin kin samu hutun makaranta. Yanzu kam ai za ki takura ta ne." Ta zata Zara babba ce. Ishak kam fakaitar ta yayi ya saki dariya da faɗin, "Sai momsi." Tana zaune tana kallon wani series. Ya fito cikin haɗaɗɗen yadin shi flex mai yalki ruwan madara, kan shi ya sha hular zamani mai suna Zanna Bukar. Kafar shi tana sanye cikin bakin takalmi da ya matuƙar dacewa da shigar tashi. Hanson and Gate, abin da na raya a raina kenan. Haɗaɗɗen kamshin turaren American Crown ya saka ya kasa barin jikin shi. Still akwai farin glass a idanun shi. Ita kanta Dr. Rukayya tana alfahari da Ishak a matsayin ɗanta. Very handsome guy, yana da dukan qualities da ya kamata mace ta so a tattare da shi. Dogo ne irin tsayin haɗaɗɗun mazan nan, yana da fasalin ƙarfi da jarumta a tattare da shi, don ƙwarai shi mayan exercise ne. Yana ruɗa makwaɗaitin mata da kamfacecen ƙirjin shi da kuma murɗaɗɗen jikin shi. Wankan tarwaɗa ne, wato ya ɗauko kalar Dr. Rukayya ne, saɓanin yayan shi Aliyu da yake fari tas, ya ɗauko kalar mahaifinsu. Ishak gogaggen matashi ne wayayye da ya samu shaidar kammala karatun shi na digiri mataki na biyu akan mass communication. Ma'aikaci ne na gidan talabijin ta kasa, wato NTA. Sosai yake samun sakonnin 'yan matan da suke matuwar ƙaunar shi, musamman ma don fara'ar shi da kuma iya zama da mutane, don Ishak ba dai iya kyautatawa ba. Karasowa ya jikinta ya tallafi fuskarta da hannayenta. "I'm really my mom," ya faɗa da shagwaba.
Ya faɗa da shagwabar shi mai masa kyau. Ta ce, "Ai sai." Ta miƙe tana gyara zama mayafinta, ta saka glass ɗinta. Ishak ya tsira mata idanu. "I'm proud of you, be my mother, mamma." Ta shafi fuskar shi ita ma da murmushi, a ranta tana jin zallar farin ciki saboda dawowar walwalar ɗanta da ya rasa tsawon lokaci. Tare suka jera wani sha'awa suka shige cikin ɗaya daga cikin motocin gidan. Ta zauna a mazaunin kusa da direba yayin da Ishak yake driving suka lula gidansu Zara. Umma ta gama gyara ɗan matsakaicin gidansu tana saka turaren wuta ta jiyo sallamar Dr. Rukayya. Ta leko da fara'arta tana faɗin, "Lale marhaba da bakin yamma." Dr. Rukayya ta murmusa a ranta tana yaba wayewar Umma. Ruwan randa mai sanyi Umma ta ajiye a gaban Dr. Rukayya bayan ta shimfiɗa mata tabarma. Dr. Rukayya ta zauna tana cire gilashin idanunta. Likita Amin lokaci guda tana kai ruwan da Umma ta ajiye mata a baki. Ta kurɓa, kana ta ce da Umma, "Na san baki san ni ba ko?" Umma ta gyaɗa kai, "Ƙwarai kuwa." Dr. Rukayya ta sake murmusawa ta ce, "A taƙaice suna na Rukayya Anas Kaɗo Malumfashi. Ni haifaffiyar Malumfashi ce. Iyayena da dangin mahaifina 'yan can ne, sai dai dangin mamana su ne mutanen Funtuwa. Na yi karatun likita na a nan Najeriya, sai dai na samu sakamakon zama babbar medicine doctor ne a India, inda a can ne na karasa karatun nawa. Na yi aure a nan Kaduna da mijina, babban ɗan kasuwa ne a nan, Abubakar Gumi a wancan lokacin. A yanzu yana da manyan kamfanoni a cike da wajen ƙasar nan, inda ‘'ya'yanmu uku, maza biyu sai auta ta Hanan. Babban su shine Aliyu, yayin da mai binsa shine Ishak. Daga nan haifuwa ta ɗauke min, sai daga baya Allah ya bani Hanan. Aliyu yanzu haka yana ƙasar Turkiya yana kula da kamfanin mahaifin shi da ke jigilar riɗi riɗi." Wannan kenan. Dr. Rukayya ta ɗan tsagaita jin ana kwaɗa sallama. Duk da ita da Umma suka kai dubansu ga hanyar shigowar. Abba ne ya shigo da ledar yalo a hannun shi. Umma ta mike da sauri tana mishi sannu da zuwa, ta amshi ledar da ke hannun shi ta wuce ɗaki da ita. Abba ya dubi Hajiya Rukayya kallon rashin sani, ita kuwa kasa ta yi da kai ta ce, "Malam, ina wuni, ya hidindimu?" Abba ya amsa da alhamdulillah ya wuce ciki, bakin shi fal da tambayoyi. Ɗaki ya samu Umma tsaye da alama zaman jiran shi take yi. Ya mata kallon tsaf kafin ya ce, "Wace hajiya ce na gani a nan tsakar gida, kuma har da wani ɗan saurayi na gani a ƙofar gida da wata katsaitacciyar mota, wa suke nema kuma?" Umma ta ɗan yi jim kafin ta ce, "To malam, ni kam ba zan iya cewa komai ba. Na dai ga ta zo, bata ce ga abin da ya kawo ta ba, amma na ji ta ɗauko tarihin rayuwarta ta bani. Ban san da wacce ta zo ba." Abba ya ce, "Shige mu je, ai yanzu zamani ya canja, bana barki ke ɗaya ba. Ina Zara ne, ko ba ta dawo daga Islamiyya ba?" Umma ta ce, "Kai ma ka san nan da isha'i ya yi mazara kaɗan ka ganta a nan gidan. Watakil sai 8 na dare idan ta gama yawon tsokanar jama'a." Abba ya yi kwafa ya ce, "Gab nake da kawo ƙarshen iskancin yarinyar nan ai." Umma ta fito har tsakar gidan tana mitar, "Ai in dai Zara ce ba zan ce ba za ka iya ba, zan ce amin, in dai Zara ce ba zan ce a za ka iya ba, amma abu ne mai wahalar gaske." Dr. Rukayya ta kafe Umma da idanu tana son nazartar maganar da take jiyowa tana tashi daga bakin Umma. Gefe Baba ya zauna bisa kujerar roba yayin da Umma ta zauna akan yar tsugunno. Abba ya sake gyara murya ya ce da Rukayya, "Baiwar Allah, lafiya dai? Ba mu san ki ba. Mai ɗaki na ta ce kin zo kina ta bata tarihinki, ko dai kin yi batan kai ne?" Dr. Rukayya murmushi ta sake da cewa, "Ko ɗaya malam, kamar yanda na ba wa matarka labari na haka ne, ina da yaro Ishak, wataƙila ka gan shi a nan waje, haka ne?" Ta yi tambayar gami da tsatsare Abba da fararen idanunta masu cike da zallar wayewa. Haka kawai Abba ya ji ta yi mishi kwarjini da idanu nata, tana da tarin baiwa cike da ido. Ya amsa da cewar, "Ƙwarai kuwa." Ta ce, "Good. Yaro na Ishak yaro ne na gari, yana da kyakkyawan hali, abin ayaba. Kawai dan yana Ba wai don yana ɗana ba, a'a, halin Ishak ya sha bamban da na sauran maza, domin mutum ne da ya san hakkin wanda yake tare da shi. Bayi da girman kai, bayi da miskilanci. Ya taso tun yana yaro tare da Zara, diyar ƙanwata, wadda Allah ya yi ma rasuwa tun ranar da ta haife ta bata ko kalli fuskarta ba. Zara ta tashi cikin maraicin uwa, hakan ya saka na ɗauke ta duk da mahaifinta bai so hakan ba. Na reni Zara cikin ƙauna da aminci. Zara ta shaku da Ishak saboda idan ba ni ko Ishak ba Zara. Zara ta shaku da ni da Ishak saboda idan ba ni ko Ishak ba Zara ba ta yarda da kowa a cikin gidanmu. Lokacin da Ishak ya shiga secondary, Zara an yaye ta, komai nata Ishak ne yake mata. Shine ya canja mata sunanta daga Zara Adam ya mayar mata Zara Adam Ishak. Tunda nake a rayuwa ban taɓa ganin soyayya da shakuwa irin ta Zara da Ishak ba. Kai, in taƙaice muku labari, lokacin da Ishak zai tafi Jamanin karatu, gaba ɗaya da shi da Zara sai da suka kwanta asibiti. A lokacin mun zata shaƙuwa ce, sai dai abin mamaki sam Zara bata lura, sai dai sam Zara bata kula samarai. Duk da ta kammala karatunta na secondary, ko saurayi zuwa yayi wajenta sai ta ce ya je ya tambayi Ishak, idan yayi mishi to ita ma yayi mata. Ishak kam kullum cikin kushe samarin Zara yake, kullum cewar shi haɗaɗɗen gaye Zaran shi za ta aura. Dr. Rukayya ta numfasa ta ci gaba. Zara yarinya ce mai tarbiyya da tsoron Allah, tana da matuƙar nutsuwa da kamala. Mahaddaciyar Alƙur'ani ce. Zara wankan tarwaɗa ce, tana da yanayin girman jiki don duk sa'anninta zaka zata ta girme musu saboda jikin mai saurin tsufa ne da ita. San magana bata dami Zara ba, gwanar kwalliya da tsafta, gwanar iya kalaile mutane da tausin lafazinta. Lokacin da na lura cewar Zara da Ishak sun kamu da son junansu, sai da na fi kowa murna, don ina ganin Ishak ya yi matuƙar dace na mata, don ko ina da tabbacin ba zai taɓa kaico da ita ba. Saɓanin iyayen shi da bai dace da macen kirki ba. Ishak bai tafi karatu ba sai da baikon shi da Zara. Ko da yaushe suna manne a waya suna hirar soyayya. A lokacin ita ma ta koma makaranta, tana karantar likita, cewarta za ta gaje ni. Ishak ya gama karatun shi da sakamako mai kyau ya dawo gida. Lokacin da aka tsaida maganar auren shi da Zara, dangi kowa ya yi murna. Ta share hawaye ta ci gaba. Sai dai kash, ana sauran kwana 3 bikin shi da Zara, Zara ta tashi da matsanancin ciwon mara cikin dare wanda ya yi sanadiyar ɗaukewar numfashinta. Duk da ƙoƙarin ceton ranta da muka yi, Allah ya amshi a barsa. A lokacin Ishak hauka ne kawai bai yi ba saboda zautuwa, sai da ya kwashi sati guda bai san inda kanshi yake ba. Daga baya ya zama tamkar wanda ya rasa memory nashi. Da taimakon Allah da addu'o'i Ishaku ya zama normal, sai dai duk barkwancin Ishak ya tafi, ya zamo tsakaninmu da shi gaisuwa kawai. Ya ci alwashin ba zai taɓa aure ba har ya koma ga mahaliccin shi, muddin bai samu kwatankwacin Zara ba. Ta ɗora da faɗin babu tallar 'yan mata da ba a yi wa Ishak ba, amma ya ce ina, shi fa angon Zara ne. Tausayin shi ya saka na zura mishi idanu har tsawon watanni 6. Da yake Allah gafuru ne kuma rahimu ne, sai ya maida mana da abin da muka rasa tsawon lokaci muke kwana da shi muke tashi kukan da shi muke ta faman kukan shi. Ta dakata tana nazarin fuskokin dattawan biyu, sai dai cikinsu babu wanda ya san inda zancenta ya dosa. Hasali ma a nasu ganin wannan matsala ce da ta dace ta sanar ma waɗanda suka santa, ba wai su ba. In dai ba har da ita ta rasa hankalin ba, su menene nasu illa iyaka su ce Allah ya ji kan rai a nasu ganin ba. Kuma je zuwa. Abba ya ɗan numfasa ya ce, to da farko muna miki ta'aziyya da kuma baƙin cikin rasa ya tamkar Zara, sai mu ce Allah ya ji kan rai. Abu na biyu da ya tsaya min a rai shine mu dai ba mu san menene ainihin dalilinki Na zaɓar mu a matsayin waɗanda za ki sanar ma damuwarki ba. Idan har kina son sanar da wani damuwarki ne, babu mafi cancanta kamar 'yan uwanki da danginki, ba wai mu ba. Mu da ba mu da maganin da za mu iya baki domin warkewar damuwarku. Umma ta jinjina kai, wannan gaskiya ne. Murmushi Dr. Rukayya ta yi ta ce, "Malam, ai ku ne maganin matsalata. Na zo ne da kokon barata da kuma nan da kuma roƙon arziki akan ku taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ku. Idan ba ku zaɓa ma ɗiyarku Zara miji ba, ku ba ma ɗana Ishak aurenta." Daga Umma har Abba haɗa idanu suka yi lokaci guda suka sakar ma juna murmushi. Abba ya ce, To da dukkan dai alamu a cikin abu biyu dole a samu ɗaya, in dai ba makuwa kika yi ba ko kuma ke ma baki da hankalin. Idan baya ga haka, yaushe zaki ce in ba wa ɗanki auren Zara? Tukunnan ma haka kawai siya ɓakatantan sai in ɗauki ya in baki, sai ka ce bani da hankali? Dr. Rukayya ta ji zafin maganar Abba, amma da yake an ce mai nema baya fushi, sai ta sake numfasawa ta ce, "Ka yi haƙuri Abban Zara, na fahimci baka gane zance na ba," saboda sauran maganar da ta makale a fatar bakinta lokacin da Zara ta kunno kai gidan tana faɗin, "Allah ya isa, ban yafe ba, muguwa azzaluma. Kun bugi wuta balbal har kabarinki na balbal da wuta. Kuma wallahi yaro ya kara ce mun Zara'u mala'ikar, duk wanda ya kara ce mun Zara mala'ikar yara, sai na ci kutumar babban kai Zara, kai kai kai. Kuma wallahi yaro ya kara ce mun Zara mala'ikar yara, sai na ci kutumar babban saitin buran uban." Bata ƙarasa ba Umma ta kai mata bakin naushi ta ce, "To jarababbiya, ko a ina ke kan sai kin nuna halin naki." Zara cikin hawaye ta ce, "To Umma, sai ta kama ni ta yi ta duka na wai dan na bugi ɗanta. Ai shi ya fara jana da masifa." Umma ta zuba mata harara. "Ai gara da ya jaki, ai ke kariya ce ko da kowa zai dinga tsokana, kin zama sakariya a layi, kowane dotti ba dole a sauke a kanki ba." Zara ta ce, "Wallahi an jima sai na yi ma gidansu ruwan duwatsu." Umma ta yi tsaki, "Aikin da kika iya kenan, fitinanniya." Dr. Rukayya da ta yi mutuwar zaune ta saki baki a ranta tana tasbihi ga Allah wanda ya ƙagi kamanni ya kuma bambanta halayya. Umma ta ja tsaki ta koma abinta ta zauna, yayin da Zara ta cillar da jakar islamiyyar da kuma hijabi ta faɗa banɗaki. Dr. Rukayya ta sauke numfashi tana kallon su Umma kafin ta ce, "Wannan kuma kanuwar Zaran ce ko kuwa?" Umma ta kalle ta da mamaki ta ce, "A'a, ita ce Zara ai." Wani shegin gumi ne ya karyo ma Dr. Rukayya, lokaci guda ta fara tsane zufa da hankicif da ke hannunta, a ranta tana addu'ar ta farka daga ruɗaɗɗen mafarkin da ya yi hajijiya da tunaninta da ma kwakwalwarta baki ɗaya. Ta ɗan saita kanta kaɗan kafin ta ɗora da faɗin, "To a gaskiya dole ne ku kalle ni a matsayin wacce kanta ya zautu ko kuma ɓatan kai. In ba haka ba, babu mahaluki mai hankali da zai dubi ƙarancin shekaru irin na Zara a gari ba kauye ba ya ce a yi mata zancen aure." Ta ɗan tsagaita tana sauke numfashi kafin ta ɗora da faɗin, "A dukkan zatona da kuma tunanina, na yi zaton Zara babbar budurwa ce, amma don kamanni da tawa Zara, tabbas suna kamanni na gasken gaske. Sai dai kash, wannan Zaran ta yi ƙanƙantar da bai kamata a ce an yi mata aure yanzu ba." Sai lokacin su Abba suka fahimci inda ta sa gaba. Abba ya miƙe yana cewa, "Ina ce dai yaron da ke son Zara shine a waje tsaye ko?" Dr. Rukayya ta amsa da cewa, "Shine malam." Abba ya fita ƙofar gidan. Ishak har lokacin ya kafe ƙofar gidansu Zara da manyan idanun shi, yana son ganin ta inda kyakkyawar fuskar Zara mai kama da ta Black American za ta ɓullo. Sai dai saɓanin Zara, sai ga Abba ya fito yana saba babban riga. Ishak ya yi saurin dukawa yana gaida Abba. Abba ya amsa kan shi tsaye ya ce, "Kai ne Ishaku ko?" Ishak ya waro idanuwansa masu kwarjini da haiba ya ce, "Abba, Ishak nake." Abba ya ce, "Afto, ai duka dai ɗaya ne. To ina son magana da kai, ga mahaifinka ga mahaifiyarka can cikin gida, don haka ka shigo a yi ta a gabanka a kare." Gaban Ishak ya buga da ƙarfi, idanuwan shi tuni sun canja launi da.